Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wani ‘yar ƙashin gwiwa, kashi na 12 na marubuciya Amira Adam. Katse kiran ya yi sannan ya kira ta. Yana kiranta ta ce, "Baby, wuni guda ka manta da ni." Daga can ɓangaren ta furta a shagwaɓe. Ta ya zan manta da ke, cutie? Ya amsa mata. Akwai wanda ya taɓa mana gwarzona ne ga dukkan alamu. Baby, me yake damunka? Kwana biyu na gagara gane kanka. Murmushi Jafar ya sannan ya furta, "Daddy ne ya saka ni wani aiki, so na gaji sosai." Ta ce, "Okay, ka yi wanka ka huta, da safe ma yi magana, saboda akwai maganar da nake so na yi da kai." Nan ƙirjin Jafar ya buga ba tare da ya san dalili ba, ya ƙarfin halin amsa mata, sannan suka yi sallama. Tun bayan fitar su Jafar, Uwani ta fuske mayafin kanta ta shiga birintin duba ɗakin. Ta buɗe wanda ta leƙa, wannan haka ta yi. Bayan ta gama duba-dubanta ta koma bakin gado ta zauna. Tuno huɗubar su Furaira ta yi da ta yi wacce Dada ta yi mata. Sai kawai ta saki murmushi, banɗaki ta faɗa ta yi wanka. Sannan ta buɗe akwatin lefenta ta zaro wata doguwar riga. Sai da ta ɗaga wata riga ta ƙare mata kallo sannan ta furta. Ashe shi ma ya Jafar ƙwallon ɗan iska ne a fakaice, ban sani ba ai. Dubi irin rigar fitsararrun Indiyawa da ya siyo mana. Allah ya sawwaƙe, ina zan yi wannan lalacewar. Dada ta gaya wa baba, Dada ta gaya wa baba Mamman. Haka kawai ya yi mini faɗa, gaskiya ba zan iya ba. Sabuwar hula ta farke ta saka, sannan kuma cikin akwatin ta zaro wasu riga da wando shi ma ta saka. Sai kuma ta ciro wasu sababbin panties da rigar mama guda biyu ta farke tana dariya. Can durowar kayan Jafar ta buɗe ta jefa guda biyu, sai kuma ta taka gado ta saƙale biyu a saman durowa. Ta koma tana bin ledar kajin da kallo, ƙamshi na dukan hancinta. Ganin Jafar ba shi da niyyar dawowa ya sa ta ɗauko ledar kajin da sauran kayan shaye-shayen da ta baje ta hau lodawa cikinta. Uwani na nan zaune Jafar ya shiga, ko kallon ƙurarta bai yi ba, ya nufi durowar kayansa domin ya ɗauki towel zai shiga wanka. Yana duba durowar sai jin abu yayi a kansa. Ita Uwani su Furera sun ce ta haka ne, wai yin hakan na jan hankalin miji. Shi kuwa Jafar yana buɗewa da ya ji abu ya faɗo kansa ya raf da sauri ya buga uban tsalle yana faɗin, "Wayyo ɓera, wayyo Allah, ɓera a kaina." Uwani na daga wajen da take zaune sai dariya take yi a gefen kafaɗarsa ya hangi rigar. A fusace ya fusge ya tsine ya furta, "Me wannan?" Uwani ta kanne dariyarta ta basar ta ce, "Me ka gani to? Ba kai ka saƙalo a jikinka ba, wai dama duk wannan muzuran da kake kana tsoron ɓera?" Jafar ya fusge rigar ya wurga mata ya ƙarasa ya buge bakinta haɗe da matse shi da hannunsa. Idan baki daina min rashin kunya ba sai na fasa bakinki. Towel ya ɗauka har zai shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Ko me ya tuna sai ya fice ya nufi public toilet. Bayan ya yi wanka ya ɗauko filo ya dawo falo ya kwanta. A kan kujera ya kwanta ya ji kwanciyar babu daɗi, ya miƙe kenan ya ji bugun ƙofa. Kafin ya tambaya ya ji muryar Mami. Da sauri ya buɗe, Mami ta shiga tana bin ɗakin da wulaƙantaccen kallo. Ina kucakar nan take? A sanye Jafar ya nuna ɗaki. Can Uwani ta san da ita take sai da ta ga ta leƙo falon hannunta ɗauke da cinyar kaza tana ci. Ke don ubanki ba a koya miki ladabin gaida manya ba ne? Mami ta furta cike da tsana. Mami, na ce miki ki daina zagin iyayena, musamman mahaifina da yake lahira. Jafar ya katse Uwani cikin tsawa, ke baki da hankali ne? Idan mami na magana na sake jin bakinki sai na yi ƙasa-ƙasa da ke. Ka bar ta ba sai ta rama ka bar ta kawai ba sai ta rama zagin da na mata ba, ‘yar iskar yarinya mara mutunci. Banda ƙaddara ko a mai aikin gidan Jafar za ki zo ne?
Uwani ta kafe Mami da kallo, Mami ta mayar da kallonta wajen Jafar. Kai kuma ka lura da kanka, Atu, kai dai gane abin da nake nufi. Wallahi ko da wasa kada na ji ka tsaya sauraron yarinyar nan, ballantana wani abu ya ratsa tsakaninku. Don wannan tsinannen auren wallahi ko wata 2 ba na saka ran ya kai. Jafar ya ɗan tsuke fuska, me yake faɗa ne Mami don Allah, yarinyar da ko kallonta ba na sanyi. Zuciyar Mami fes ta ce, shi kenan ɗana, Allah ya maka albarka. Ke kuma dama gobe kina yin sallar asuba, ki zo sashe na, ina son ganin ki. Shegiyar yarinya da ido kamar na mujiya. Uwani na tsaye ta ji zuciyarta babu daɗi. Wannan shi ne karo na farko da wani ya taɓa mata abin da ya bugi zuciyarta. Tana nan tsaye ta sake jin muryar Mami a kanta. Dan uwarki ba magana nake miki ba, ‘yar iskar yarinya tsohuwar kakarki ta sangarta ki kina iskanci kala-kala. Da ƙafarki sai kin bar gidan nan. Da ni kuke zancen. Uwani ta sauke ajiyar zuciya rai a ɓace ta furta. Mami, wannan wace magana ta ƙarshe da zan gaya miki akan zagin iyayena. Zan jure komai amma ban da zagin su. Dada ta daban ce a wajena amma matuƙar kika ci gaba da zagin su ni ma. Maganar Uwani ta katse sakamakon marin da Jafar ya sauke mata. Take idonta ya ciko da ƙwalla ta dube shi za ta yi magana ya katse ta. Uwata ba sa'arki ba ce. Kenan ni iyayena ne sa'anninta? Wallahi ba zan jura ba. Nan Mami ta ɗauke ta da wani mari. Na zagi uwarki sai ki rama don ubanki. Banda ruwan hawaye babu abin da Uwani take yi. Mami ta gama ci mata mutunci sannan ta fice daga ɗakin. Tsaki Jafar ya saki ya wuce ya ɗauko bargo ya koma falo ya shimfiɗa ya kwanta zuciyarsa na suya. Ta koma ta ɗauko mayafinta ta yafa ta zo za ta fice da sauri Jafar ya fusgo ta a fuska da ya ce, gidan uban wa za ki a tsawon daren nan? Gidan da na fito tun da nan ba gidan zinare ba ne. Uwani ta ba shi amsa a zafafe. Tana gama magana ta sake miƙewa za ta fita ya sha gabanta. Wallahi ba don Daddy na gidan nan ba, da babu abin da zai sa na hana ki fita. Sha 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 ƙazamar banza da wofi. Daga haka Jafar ya sa key ya rufe ƙofar. Uwani ta koma cikin rai a ɓace a ƙasa ta zauna tana nazarin hanyar da za ta samar wa kanta mafita. Don ta tabbata idan ta ce a haka za ta ci gaba da zama a gidan nan ba za ta sha ruwa ba. Kuma ita dai wannan ƙararren gidan ba za ta so ta fita daga shi ba ko don ta gyara wa Mami zama. Ƙurajen da suka fara tsatstsafo mata a kai ne gaba ɗaya suka fara mata raɗaɗi. Don haka ta ɗauko jakarta ta ciro farar hoda ta shafa a kanta. Fuskarta zuwa wuyanta hamma ta fara saki tana gyangyaɗi ba shiri ta ɗauki fulo ita ma ta nufi falo. Lokacin da ta shigo falon Jafar har ya kashe fitilar falon ya yi bacci a gefe. A gefe ta yadda filonta ta kwanta ita ma nan take bacci ya awon gaba da ita. Lokacin da dare ya tsala Jafar na cikin bacci juyin da zai ya ji mutum ya a kusa da shi. A tunaninsa Uwani ce, don haka ya miƙa hannu sai ji ya shafo kan mutum da rantal da aski. A zabure ya tashi yana faɗin, kwarto ne zai shigo mana gida, wayyo kwarto. Ya ɗaga hannu da ƙarfin gaske ya ɗaka wa Uwani duka a baya, a tunaninsa kwarto ne. A zabure Uwani ta tashi tana susar baya, sai a lokacin Jafar ya kunna fitilar ɗakin. Cikin tashin hankali ya fara ja da baya ganin baƙuwar fuskar da ya gani fururu da hoda. A hankali Uwani ta fara tunkaro shi, Jafar ya fara ja da baya yana faɗin, don Allah waye kai? Uwani ta ci gaba da matsowa ganin ta tunkaro shi gadan-gadan ya sa Jafar ya zuba a guje ya fice daga ɗakin yana faɗin, wayyo Allah na, ita ma Uwani ta rufa mai baya a guje. Ilahirin jikin Jafar gaba ɗaya rawa yake yi. Iya ƙarfinsa ya taƙarƙare yana gudu.
Tun ƙarfinsa don tun da ya zo duniya bai taɓa cin karo da halittar da ya gani ba. Tashin hankalinsa ya ninku sakamakon jin ƙofar da za ta sada shi da gareji ta datse ƙam ta ƙi buɗuwa. Ganin haka ya sa Jafar ya maƙale wani dogon ƙarfen da ke jikin rumfar harabar wajen. Cangala ƙafa Uwani ta fara yi, ta fara wata shaƙuwa da ƙarfi, tana zaro ido waje ta tunkare shi. Hannu ta sa ta fusgo ƙafarsa ɗaya sannan ta ce, "Sai mun fusge wannan ƙafar taka kamar yadda ake fusgar kaji, sannan mu ɗauke ka mu tafi da kai, tunda har muka buɗe maka idanu kana iya ganin mu, sai mun tafi da kai." Jafar a ruɗe ya furta, "Wayyo mami, wayyo daddy, wai ba kwa ji na ne? Ku taimaka mini kada su fige ni." Uwani ta fara wani juya idanu tana buɗe baki kamar mai shirin kai cizo. Sai da ta sake zaro ido waje sannan ta kai baki ta gasa wa Jafar cizo a ƙafa. Ta sa hannunta na hagu ta yakuso ƙwaurinsa ta ci gaba da fusgar ƙafarsa tana faɗin, "Ɗan tsitau ‘yan balangu, yau balangu za ka ci, sai mun babbake maka wannan cinyar guda ɗaya ka cinye." Cikin azaba ya fusge, a nan Allah ya ba shi nasara ya buɗe ƙofa. Ganin ɗakin Lado mai gadi ya fi kusa da shi ya sa ya nufi wajen a guje yana tafe yana waige. Abin da ya ƙara ɗaga masa hankali bai wuce yadda idan ya waiga yake ganin Uwani na sake tunkaro shi ba tana zaro harshe. A wannan karon Uwani ta sauya salon tafiya, a hankali take tafiya tana zaro harshe, ta sake karkatar da kai ƙasa kamar yadda zombie suke yi a fim. Lado da ke zaune a kan kujera cikin gyangyaɗi ya ji gudun Jafar, a zabure ya miƙe yana faɗin, "Ranka shi daɗe, lafiya kuwa?" Jafar ko ta kan Lado bai bi ba, ya banke shi ya faɗa ɗakinsa, ji kake garam ya doko ƙofar ya rufe. Daɓas Lado ya faɗi saboda bangazar da Jafar ya masa. Ya yunƙura yana kaɗe jikinsa ya furta, "Allah na tuba, wane dare ne jemage bai gani ba, ai sai daren mutuwarsa. Ni akwai wani aljani ko ɗan fashi da zai razana ni? Ni da tun ban fi shekara 5 a duniya ba babba ya fara kwana da ni a wajen gadi." Maganar Lado ta maƙale sakamakon hango Uwani da ya yi tana tafe tana ƙwaƙƙwambara hannu. ‘Yar ƙaramar sandarsa ya ɗauka zai tunkari Uwani. Tsoro ya fara kama shi. Lado ya fara waige-waige hankali a tashe ya ce wa Jafar, "Yallaɓai, wai menene ya koro ka daga cikin gidan ne?" Muryar Jafar a can ƙuryar ɗaki ya ce, "Lado, gamo na yi, don Allah ka yi wani abu." Lado ya fara tunkarar Uwani gabansa na faɗuwa, sai da ya tafi gadan-gadan kamar zai iya taɓuka wani abu. Sai kawai ya zuba a guje ya fara doka ƙofar ɗakin. Jafar na jin an fara doka ƙofar ɗakin Lado wani abu ya sake tsarga masa jiki na karkarwa ya ce, "Lado, ya ake ciki, har ta tafi ko kuma dai sun fi ƙarfinka?" Lado da ke cikin tashin hankali ganin Uwani ta zo dab da shi ya fara fitsare wandonsa ba tare da ya sani ba. Uwani ta fusge sandar hannunsa tana wage baki. Ta zuba masa tana caccaka masa tsinin sandar a baya. Cikin tashin hankali Lado ya fashe da kuka ya furta, "Yallaɓai, don Allah ka taimaka mini, ni ma fa na shiga hannu." Jafar da ke cikin ɗakin jin Lado na kuka shi ma sai ya fashe da kuka don ya san tunda aka fi ƙarfin Lado shi ma yana nan ɗakin za su zo su cin masa. Daga can saman windo Uwani ta hango Mami na zuro kai tana leƙen abin da yake faruwa. Uwani ta ɗaga kai tana wani gwale fuska ta nuno Mami da sandar hannunta ta ce, "Ke mai leƙen nan, wallahi za mu mayar da fuskar ki ƙeya, mu ɗebo ƙafafunki mu dawo da su ƙirjinki, shi kuma ƙirjinki mu mayar da shi gadon bayanki." Tun Mami bata gama jin abin da Uwani ke faɗa ba ta yi saurin banke gilas ɗin windo ɗin. Lado na ganin ya ɗan samu sarari ya zuba uban ihu ya nufi sashen su Mami a guje. Uwani ta rufa masa baya tana tafe tana rankwala masa sanda a baya. Lado banda ihu babu abin da yake yi. Jafar da ke cikin ɗakin Lado ya yi sharƙaf da gumi, jikinsa banda karkarwa babu abin da yake yi.
Lokaci ɗaya ya ji zazzaɓi ya rufe masa jiki a lokacin da ya ji Uwani ta bi Lado a guje. Da sauri Jafar ya ja zani ya tura kansa ciki yana kalmar shahada. Lado na tura ƙofar sashen Mami ya tura ƙofar da ya datse da sakata jiki na rawa da ƙarfi Uwani ta fara kartar ƙofar tana faɗin za mu jijjige ƙyauren gidan mu shigo mu bankawa mutanen cikin gidan wuta ko kuma mu burtso da ƙarƙashin ƙasa mu kwashe su tas. A guje Lado ya shiga cikin gidan da ɗakin Mami ya fara cin karo don haka ya banka da ƙarfin gaske ya faɗa ciki. Mami na kwance a kan gado cikin bargo banda karkarwa babu abin da jikinta yake yi jin an yi tsufa a kan gadon da take ciki. An shige bargo ya sa ta yi tsammanin ko Dadi ne shi ma aka tsorata shi yake neman ɗauki. Sai da Uwani ta tabbatar da Lado ya gama tsurewa sannan ta yarda sandan ta nufi sashenta. Kayan jikinta ta cire ta saka wannan doguwar rigar har ƙasa sannan ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta ta haye gado ta kwanta abinta. Duk birnin da ake yi su Dadi da su Shukura sam ba su sani ba da yake Dadi ya tsaya na fulfulu bai kwanta da wuri ba. Kwanciyarsa babu jimawa bacci mai nauyi ya awon gaba da shi. Dama Mami ba ɗaki ɗaya suke kwana ba tun ranar da ya je mata da maganar auren Jafar ta masa yaji take kwana a ɗakinta. Don haka ko da suka tare a sabon gidan ma bata tsaya da bata sauya zani ba. Daga Mami har Lado babu wanda ya gane wanda yake kusa da shi don haka sai da asuba ta yi Lado ya zuro kai a hankali. A daidai lokacin Mami ta ɗago kai karaf suka haɗa ido da shi a zabure Mami ta ja baya fuska a murtuke take kallon sa da wani irin yanayi da ba zai fassara ba. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam kwana.